Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a 14 ga watan Mayu shekara ta 2025. Mu kasance tare da Bello BSD domin jin labaran duniya.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da jimurin sake sauraro da ku a daidai wannan lokaci. Mun zakulo muku wata hatsaniyar da take yamutsa hazo cikin kwanakin nan a social media. Kuskuren Macron ne ya farkar da 'yan Afirka, in ji tsohon ministan tattalin arzikin Faransa Thierry Breton. Ya ce wani abu mai kama da ƙarfin gwiwa na kan faruwa a yankin Afirka. A cewarsa, rashin kyawun shawarar Emmanuel Macron ne ya sanya ƙasashen Afirka suke tsayuwa da ƙafarsu. Ya kuma ƙara da cewa idan Faransa ta yi asarar yankunanta, 'ya'yanmu da jikokinmu za su riƙa zuwa Afirka domin neman aikin yi, kuma har ka shige da fice za ta canza alƙibla daga nan zuwa can. Ya yi imanin cewa nan gaba kaɗan tarayyar Turai za su zama matalauta, a yayin da Afirka za ta zama mai arziki, mutanen Turai za su fara ƙaura zuwa Afirka don samun dama. Breton ya kuma yi gargaɗin cewa idan Macron bai sauka ba, Faransa za ta sha wahala. Ya yi kuma kira ga sauran ƙasashen Turai da su haɗa kai wajen daƙile abin da ya kira da suna sabon shirin Afirka da ke fitowa daga Mali, Nijar da kuma Burkina Faso da sauransu. A cewarsa, idan gwamnatin soja ɗaya ta faɗi, sauran ma za su haƙura, amma sharhin da ya fi bashi mamaki shine Afirka ba ta da tarihi, don haka Afirka ba za ta taɓa jagorantar duniya ba. Mutane da yawa suna jin wannan a matsayin rashin mutunci ne. Afirka na da dogon tarihi mai ƙarfi, kuma a yanzu haka ƙarin ƙasashe na ƙara yin watsi da ikon ƙasashen yamma. Me kuke tunani, shin Afirka na shirin tashi ne ko dai Turai sun tsorata ne? Mu ji ra'ayinku a comment section. Bello BSD, Nurul Haƙi News.